Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku barka da zuwa a yammaci na 30 ga watan Ramadan, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya sa ana fa'idanta daga bayanin da muke yi. To yau za mu karkare wannan dan bayanin da muke yi da mun fara jiya akan ciwon hawan jini. Yanzu za mu yi na maganan diabetes, ciwon siga kenan, sannan mu yi maganan ulcer. Na gaya muku ulcer ni ina ta ganin ita ce take da mahimmancin da ya kamata mu don azumi na farawa zaka ji kowa shi ulcer ai bai azumi ai wane ne. To shi ciwon siga an tabbatar, bincike likita ya tabbatar cewa ma azumi yakan kyautata control ɗin siga, yakan agaza mishi ya zama siga ta dawo under control. Saboda haka shi ciwon siga, idan mutum ana azumi yana shan magani mai ƙarfi kaza misali, to gaskiya in azumi ya zo ana buƙatar a je asibiti a Jos maganin a dawo da shi ƙasa, saboda ƙarfin maganin da yake buƙata in watan azumi ya zo lallai zai ragu. Saboda haka dole a rage, in ba haka ba za a samu matsala. Kamar yadda ne magana a kwanakin baya, idan siga ya sauka ya wuce gejin ƙasansa, to zai iya haifar da matsala kamar ta suma misali, ko mutum ya galabaita da sauransu. So ya kamata in mutum yana da ciwon siga a je asibiti a bincika maganin da yake sha a rage ƙarfinsa lallai in dai watan azumi ya zo. To sannan kuma mun yi magana cewa shi ciwon siga daman shi kansa karan kansa azumi yakan taimake shi, azumi yakan taimaka in ma sigan bai kai ya kawo. Misali akwai ciwon sigan da za a ce impaired glucose tolerance, wato sigan ya dan fara hawa amma bai hau ba. Dan su likitocin da suka kware a ɓangaren ciwon siga suna gaya mana cewa duk wanda ya zo asibiti aka tabbatar ciwon siga yake da shi, to wannan yanayin ciwon sigan ya faro ne wajen shekaru 15 da suka wuce. A hankali hankali yana tafiya sai ya zo kamar gini ne, mutum a ce an zagaye wani guri, dan za a gini za ga an zagaye gurin da kwano sai a fara gini, kamun ku an sai ga ana buga rafta a sama, ba ku san me aka yi a ƙasa ba. To shi ma ciwon suga haka yake, daga ƙasa foundation yake farowa, ba wanda zai gane. A turawa da suka ci gaba suna da binciken da suke tabbatar cewa eh lalle wannan ciwon suga ya yi tsanani, ko kuma watakila akwai alamun za a yi shi, sai su tare shi daga can. Amma dai mu a nan wanci sai mutum ya fara samun matsala sai a gane. To bayan wannan bayani na ƙarshe da nake so in yi in ƙara jaddadawa shine ciwon ulcer. Jama'a su yi haƙuri, mun yi ta magana ulcer nan fa, mutanen da suke yawanci mutane suke cewa suna da ulcer ba ulcer suke da ita ba, ba wani maganan ulcer. An yi binciken likita, an zira musu na'ura ta baki sun haɗiya wacce take tana da mudubi wanda zai ɗauko da kyamara ya ɗauko hanjinsu da tumbinsu a duba gaba ɗaya masu cewa suna da ulcer ba su da ulcer. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Idan aka ce ulcer nan ce, ka je asibiti a duba. Idan aka ce watakila kana da ulcer ta wuce shekara, to wannan ba ulcer ba ce. Duk ulcer da ta wuce sati 6 ana sha mata maganin ulcer, wannan ba ulcer ba ce. Likitoci su ma su ji tsoron Allah, saboda gaskiya na yi magana cewa yawancin likitoci muna da problem. Idan mutum ya zo asibiti ya zo ya ce mana ai ulcer nake da ita, ba zai koma baya yaushe ne, shekara nawa, menene yake damunka, me kaji da me kaji da me kike ji. Idan ya tabbatar to ya zama cikarsa likita kenan. Amma idan kawai an ce maka ina da ulcer ka dora a sama, to ya zama shiririta kenan. To ya kamata a koma a binciki ulcer nan, a tabbatar ulcer ce ma tukunna, mene ɗabi'ar ta, tunda an riga an yi bayanin su. Amma akwai abubuwa da yawa da suke kama da ulcer wanda na yi bayani kuma zan jaddada yanzu. Cin abinci latti, cin abinci mai maiko, cin soye-soye, ana kwance ana ɗora abinci, ana zuba tuwo da sauransu, duk waɗannan abubuwan suna kamanceceniya da ulcer, wanda in aka kiyaye su watakila insha Allah duk wannan matsalar da ake ji ake cewa ulcer ne ba za a ji ta ba. Kuma duk ulcer da aka yi maganinta ta wuce sati 6 ana shan magani, to wannan ba ulcer ba ce, a je a sake bincikawa a tabbatar ulcer ɗin ce. In ba ulcer ba ce kuma to mutum me yake kawowa? Yawanci ɗabi'ar cin abincinmu ne. Na yi ta bayani, ɗabi'ar cin abinci ne, mutum ya zo zai kwanta sai ya loda abinci sannan ya kwanta ya fara bacci. Bayan da za a yi a ce ba za a samu matsala ba, dole a samu matsalar ciwon ƙirji, dole a samu matsalar su magwas, su zafi a ƙirji, a ce ai ulcer ne. Yawanci ba ulcer ba ne. Sannan kuma mu kiyayi sauraron watakila likitocin titi. An je gidan biki, an je gidan watakila suna, an je wajen taro, sai wani ya ce ai ni ma irin wannan ciwon na irinsa kaza ne. Na farko dai ba ku san wancan likitan da ya gane ko ya akan daidai yake ba, shi wanda yake din ko ya fahimci bayanin ba a tabbatar ba, sannan shi ya zo yana ba da fatawa shi kuma. To wannan akwai matsala a gurin, wanda ya kamata kawai in mutum yana da rashin lafiya kai ƙoƙari ne a je gurin wanda suka san abin nan su yi bayani. Gaskiya fi sabilillah ina ga abin da ya kamata kenan mu yi, ya kamata a daure a yi wannan. Sannan kamar yadda na ce, shi mutum wanda yake mai hankali musulmi Baya rayuwa dan ya ci abinci, yana cin abinci ne dan ya rayu. Wannan bayani yana da muhimmanci. Duk sanda ka zo, ba wai kawai breakfast, lunch, dinner. Wannan ba taɓa wani littafin addini da ya kawo abinci breakfast, lunch and dinner. Kawai in ka ji yunwa ka ci abinci ko da yaushe ne. Sannan abincin nan ba a so a ci da yawa. To ina ga zan tsaya a haka, sai in ce ina fatan watakila Allah ya fa'idantar da mu daga wannan azumi da muka yi na kwana 30. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu.